بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, cikin ikon shi da yardarsa ya sake ba mu dama muka dawo domin ci gaba da wannan karatu da muke yi a wannan masallaci mai albarka na Bilal bin Rabah da ke Mabera, garin Sokoto. Yau muna Talata, 8 ga watan Sha'aban ko hijira tana da shekara 1447, a daidai da 27, haka ne, 27 ga watan 1, miladiya tana da shekara 2026. Har yau muna cikin littafinmu na Ahamiyatu Tarbiyatul Abna fi Daw'il Kitabi was Sunna, littafin da yake bayani akan muhimmancin tarbiyyar 'ya'ya da aka samo hujjoji daga cikin Alkur'ani da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan fassarar magabata. A karatunmu da ya gabata mun tsaya ne a cikin inda malam yake muna bayani wajen gyara zuciya, har ya kawo wasu abiyat, baitota wa'inda suke magana akan rayuwa. Yana da matuƙar amfani shi ɗan adam ya riƙa tuna duniya ba wurin zama ba ce. Duniya wuri ne wanda aka zo ɗan lokaci a bashi. Yau insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mala ya ce: ayyuhar shabab, ya ku matasa. Wato wannan littafin yana magana ne musamman abin da ya shafi matasa su yi shiri domin tunkarar rayuwa da kuma yadda za su yi, hanyoyin da za su yi su taimaki kansu kuma su taimaki al'umma musulmi baki ɗaya. Alƙur'ani ma ya ambaci matasa a wurare daban-daban. Ku diba ƙissat mutanen Kahafi wanda muka karanta a cikin wannan littafi. Matasa ne, amma kuma suka jajirce, suka yi haƙuri, suka dauriya, suka ɗauki cewa addininsu ya fi musu komi. Suka zaɓi masu bar garin da suke ciki su koma inda za su ci gaba da addininsu, a don kar shi sarkin garin ya cutar da su, ya hana su gudanar da addininsu. Kuma daga nan Allah ya taimake su, ya albarkaci rayuwarsu. Mala ya ce: ayyuhar shabab, ya ku matasa, ku sani cewa wafil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Ku sani a cikin aljanna akwai abin da idanu ba su taɓa ganin shi ba, kuma kunnuwa ba su taɓa jin shi ba. Ai idanu suna sha'awar su kalli wani abu wanda ke burge su. Shi yasa za ka ga Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani yake bayani cewa aljanna tana da ƙoramu, aljanna tana da lambuna, fiya anharun min ma'in gairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu. Yana ta ba da labarin irin abun da rayuwa take so, da wanda in ta duba za ta ji daɗi, sannan kuma da inda ta ji labari ko sauti za ta ji daɗi rayuwa. Kamar yadda ka ga Ana ta nuna hanyoyi da ake ƙirƙira don sauƙaƙe ma ɗan adam ya ji daɗin rayuwa, ta hanyar gine-gine ne, ta hanyar wurin abinci ko da shi nau'in abincin da yadda ake dafa shi, duk dai don a sauƙaƙe ma rayuwa ta ji cewa ta shiga cikin ni'ima. Aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala ce ma la ainun ra'at. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wannan ma la ainun ra'at. Malam ya hikaito ne daga hadisi. Ma la ainun ra'at, abin da idanu ba su taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, abin da kunne bai taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, bai taɓa zuwa ga tunanin ɗan adam ba ma za a samu wannan jin daɗi ko wannan ni'ima. Ɗauki duk misalin da za ka kawo cikin zuciyarka na gidajen Larabawa, ga su musulmi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba su ga ni'ima ta musulunci, ga ni'ima ta wadata. Wani za ka ga gidanai ne, musamman ma irin sarakunan nan na Larabawa, gidanai ne, maganar wata unguwa ake yi, ka yi tafiya har ka gaji, kuma wurare ne wanda an ka ƙawata da zinari. Jiya wani malami yake ba mu labarin akwai wani attajiri a cikin Saudiya wanda da an gama sallar Juma'a akwai hanya da ya ware wadda ake bi daga ƙasa a hita a tafi unguwar da gidan shi yake. To nan motocin suke fakin, duk wanda ke buƙata ya shiga, da wanda zai je da motar shi, da wanda zai shiga cikin wata bus, za su tafi har zuwa gidan wannan bawan Allah. Ya zo da shi da ɗiya ne bakin gidan yana tarban mutane. Ƙaton falo ne fiye da tunanin mai tunani akan cewa irin falo mai girma. Falo ne da ke ɗaukar ɗaruruwan mutane. Yake ba da labarin kowace Juma'a yana hidima ga al'umma, shi dai a zo gidan shi a ci abinci, kuma ya samu wani malami, wata ran ma za a ɗauko shi daga wani gari kamar irin Riyadh ko Kuwait, wata ƙasa irin Kuwait haka ko wata ƙasa, ya zo ya yi nasiha ta minti 5, ya biya mai kuɗin jirgi ya koma. Amma rago da ya ce shi ya je wurin, wanda ke ban labari ya ce ragon da ake yankewa wurin nan ya kai rago 300 wanda ake yi kawai ana tebur. Kila ma wasu ku suna ganin clip ɗin ciki. Za a yi wani irin kaman babban tebur ne a aza abinci, a aza rago sama. Haka jama'a duk za su zo, yana ta farin ciki. An yi nasihar, shine buƙatar jama'a su ci. Sannan idan suka fita kuma ya sallama, yana farin ciki, yana yi musu rakiya. Dukiya an same ta, to sawwara irin wannan, irin waɗannan gidaje na ni'ima, kuma suna son su bayar fi sabilillahi ga duk wani abu da aka ce na taimako za su iya yi. To sawwara irin wannan jin daɗin, kana fatan Allah ya kai ka irin shi. To akwai fiye da ninkin ba ninkin abin da idanu ba su taɓa gani ba a cikin aljanna. Kuma mutum guda za a ba gida wanda ya yi faɗin sama da ƙasa, in ji Allah subhanahu. Mala ya ce wala khatara ala qalbi basharin qattu, da ɗai tunanin ɗan adam bai taɓa kaiwa ba. Kamar yadda ka sani, yanzu mutanen da sun ka wuce mu shekara 200 ba su tunanin cewa za a samu wani sauƙi na hanyoyin sadarwa, don su wannan lokaci in za a aika saƙo daga nan, sarkin musulmi zai aika saƙo zuwa Kano ko zuwa Bauchi ko zuwa misali irin Zazzau, Katagun da sauransu. Duk inda za a aika saƙo, maganan doki ne zai hau kuma ya yi tafiya, tahiya wadda za ta ɗauko daga nan zuwa Kano sai ya yi wata guda yana tahiya. An ba shi takarda ya kai saƙo ga sarkin Kano. Amma yanzu ha, yanzu in ka ga dama wanda ke Saudiya ma ka yi video call da shi, yana ganin ka kana ganin shi, ku yi magana duk da za ku yi, ka san halin da yake ciki. Su wancan lokaci ba su taɓa da shekara 200 ma da suka wuce ba su taɓa tunanin haka za ta faru ba. Wani sauƙi ne Allah subhanahu ta'ala yake kawo ma ɗan adam. Duk da yake wa'annan abubuwa kamar yadda muka faɗi duk sun faru, Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani.
Duk abin da suke yanzu shekara kusan 30 suna ƙoƙarin ganowa, yanzu ga shi nan sai sun gano shi a ce ai akwai shi cikin Alkur'ani. Ba mun karanta wasu sama'i zatil hubuk ba? Allah na rantsuwa da sama ma'abuciyar hanyoyin sadarwa. Haka Malam Abubakar Gumi ya fassara shi, kuma haka mai yawan malamai sun fassara shi. Wasu suka ce hanyoyi kamar yanar gizo, kaga dai ita ce da hanyar sadarwa ɗin nan. To sannan kuma yanzu sun ce sun gano sama, wato ginanna ce, wato wani irin ƙarfi wajen gina ta. Da haka sun fara tunanin wai nan gaba in wagga duniyar ta tashi su koma can da zama. Sun fara tunanin yadda za a yi masu kwashi kayan su koma can da zama. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana was samaa banainaha bi aidin wa inna la musi'un. Allah subhanahu wataala shi ya gina wato sama ta zama mai ƙarfi, yadda ka san gini mai ƙarfi wanda babu tunanin girgizawa ko samun tawaya a cikin shi ko tsagewa. To duka wannan tsari ne na Allah wanda mai hankali ya kamata ya zama aya gare shi, ya yarda da cewa Allah guda ne. Duk abubuwan da suke ganowa na taurari, ga wata duniyar kaza, duniyar taurari, wata duniyar ma da ta yi wannan, duka halittu ne na Allah subhanahu wataala. Ko a nan ƙasa ma ruwa, ai ga sunan masana sun bincika suna ganin cewa ruwa sun yi faɗin ƙasa yawa da al'ummar da a ciki. Wannan ke nuna in Allah subhanahu wataala ya so kun fa kun, lokaci guda sai ya ce ruwan su gami, shikenan kowa zai halaka. Amma kullum muka tuna wata aya da Allah subhanahu wataala ke ambata sai mu ji sassauci. Allah yana cewa wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah subhanahu wataala bai kasance yana azabtar da su ba, su al'ummarka, wa hum yastaghfirun wa anta fihim, kana cikin su. Ko yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu da hadisansa, maganganunsa suna nan, masu biyarsu suna biyarsu sau da ƙawa, suna ƙoƙarin ɗabbaƙawa. Da haka har yanzu muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikace da maganganun shi. Allah ya ce ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah subhanahu wataala bai kasance mai azabtar da su ba alhali suna istighfari. Ɗauki misali Najeriya, duk sadda aka ce an tunanin cewa an yi hasashen daga nan zuwa shekara kaza Najeriya za ta wargaje, ba an ce haka 2015 ba? 2015 yanzu har ta wuce, an ƙara shekara 10 sama, kuma har yanzu ba ta wargaje ba, ta wace ba, ba ta tarwace ba. Bayan Allah, hankalinmu ya dawo kanmu. Sadda duk ana samun wasu bayan Allah da za su riƙa faɗakarwa, umarni da aikin alkhairi, suna hani daga mummunan aiki, suna bayyana ma mutane, to babu shakka rahama da gafara ba za su gushe cikin waɗannan al'ummar ba. Waltakum, Allah ya ce waltakum minkum umma, a samu wasu daga cikin al'ummar ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul muflihun. Don haka yawaita karatun Alƙur'anin da ake yi, gashi nan ma ana ta ƙara samun ci gaba. Yanzu an kai ga matakin da yanzu cikin yaro 20 ko 30 sai ka isko wani ya haddace Ƙur'ani ko ya haddace wani ɓangare daga cikin Alƙur'ani. Ci gaba ne wanda saɓanin can inda an kai to ba a samu. Allah ya ƙara ganar da mu. Wa'annan duk suna cikin matakan da Allah ke duba yana tausaya muna. Zunuban sauran al'umma ba su iya ba da damar halaka da musiba su fito muna ta kowane ɓangare ba. Allah ya ƙara kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana kariya ga bayin Allah idan suna iya kiyaye wannan. Yace wala khatara ala qalbi bashar min libasin, na tufafi. An gane ko? Tufafin da 'yan aljanna suke sawa da ƙawa da suke yi, duk abin da kake so na ƙawa ko na abin hawa da za ka hau daga gidanka, za ka hau jirgi ka ta ziyarar abokinka, shi ma ya zo ziyararka.
Kuma abin da duk babu wahala cikin shi, subhanakallahumma, tasbihi kawai za ka yi ya zama kiɗin jirgin saman ka Alaji. Me ake ce mishi, ganyen ita, abin nan, nau'in itatuwa da kake sha'awa, Allah ya san waɗanda kake sha'awa a wannan lokacin ma, kuma sai ka ji kana sha'awar kaza, apple ne, abarba, komi za ta sauko lafiyayya wadda aka gyara ta, ta sauko kusa ga bakinka, kana subhanaka Allahumma kana sawa. Kuma kana buƙata kamar yanzu irin nau'i na jin daɗi da ake yi a ce gida an tsara shi, komi remote gare shi, in ka danna remote kila ma plate ya hito daga cikin kitchen. Yanzu ma an samu robot ko robot sai ya ɗauko ya kawo maka, in ka je restaurant sai ya ɗauko ya kawo maka, ni kake so gashi. To haka za ka ce subhanakallahumma, ka ga plate ɗin abincinka ya zo irin wanda kake so, ka ci abin da kake so. Kuma duk wani abin da ka ci babu magana mi, in ka ci abinci nan duniya ka san akwai maganin kashi ko. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce kana ya kula ne ta'ama, da yake magana akan Isa ibn Maryama. Duk wanda ya ci abinci nan a duniya to ana expecting ɗin ya yi mi, ya je ba haya toilet. In yayi kwana ɗaya kwana biyu bai je toilet ba kuma yana cin abinci, sai mi, sai kuma asibiti ya taya ga likita, akwai matsala. To aljanna ba wannan, duk abin da zaka ci babu wani wahala ko wata damuwa, sai kawai ya narke cikin jikinka. Kuma kowa da tsoho da yaro za a mai da shi matashi ɗan shekara 30, 35, shikenan. Haka mata, kai namiji an san Allah ya hore ma kana da sha'awar cewa ka mallaki ka abin nan, ka auri mata, ha na an baka dama ka auri huɗu, to can za a baka 70 gaba ɗaya. Kuma duk wanda ka gani wannan tahi wannan kyau, za ka ga kamar wannan tahi wannan kyau, ita ma in ta diba sai ta ga kamar tahi waccan kyau. Haka za su yi ta yi, kuma koyaushe abinda a aikinsu shine jin daɗinka. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa macen duniya ko la tu'zi zawjik, karki cutar da mijinki. Tana ganin wanda ke zagin mijinta ta ci mutuncin shi, karki cutar da shi, ya kusa ya rabu da ke ya zo wurinmu. Mutumin kirki ne, mutumin kirki wanda kila Allah ya jarabe shi da wata wadda ita bata san inda an ka nufa ba, duniyar kawai ce tunaninta. Da yake wannan a kusan ɗabi'a ce ta mata, aw man yunashsha'u fil hilyati huwa fil khisami ghayru mubin. Bata ki kila baka da jarin miliyan 2, amma bata ki cewa ka ware miliyan 1 ko miliyan 1.5 ka so mata kayan kwalliya, kayan sarƙa, lesuka da sauransu. Ita bata ki wannan ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya halicce su da son ƙawa. To duk abin da kake so cikin aljanna akwai shi. Wal aswaq, da kasuwanni. Kasuwanni ko yanzu kana ganin in mutum ni'ima ta yi mai gwargwado ta zauna, ko ana cikin gida zaune kawai zai ce yara su shiga mota a ta yi mall ko yawa shopping. Akwai abinci, akwai komi, akwai komi a cikin fridge, komi akwai, amma haka ɗai zai ji yana sha'awar zuwa ya je kasuwa irin wannan ta zamani ya je. Sai ka gan da marice an shirya yara ko su tsakaninsu miji da mata an tafi dambun store ko munan kila shi a ko akwai wani wanda hishi, amma akwai garuruwan da su suna da hiye da wannan sosai ma. Kunan ma Katsina ba akwai wanda suke ce ma ko green ne suke ce mishi green house. Komi green ne, komi kuma kayan daɗi don a ƙara baka sha'awa, a burge ka. Ba a cikin aljanna abin nan ko hatta da tufafin yan aljanna green ne ba, can komi green ne za ka shiga ka sai abin da kake so cikin farin, duk inda ka diba kana ganin shi. To shine wannan aswak. Ɗan adam yana son tafiya kasuwa ya sau abin da rai ne yake so. Shi yasa in ka ba mace dama kusan kullum tana iya zuwa kasuwa ta sau wanga ta sau wanga, dan duk ta shiga sai ta ga abin da take sha'awa.
Yau da za ka ce yau gashi ga 100,000 a shiga kasuwa, to za ta kashe su da gobe da safe za ta shiga inda akwai dama da ai na ga kaza, na ga kaza, sai ka ɗauki 100,000 ka ƙara bata ta ta yi. In ta dawo gobe ma sai ta tambaye ka ta ce wallahi na ga abu kaza, da a ce ma na sau shi kai da ai da na ma ka, sai ka ƙara ɗaukar. To kullum in za ka bata kuɗi ba za ta gushe tana son zuwa kasuwa ba. Na wa ziyarat, shi yasa ko Sheikh Usman bin Fodio a lokacin su ma da suke ba da kulawa taka tsantsan ga hitan mata, ko shi bai so ki yayi condemning ɗin zuwan mace kasuwa ba, sai dai ce da sharuɗa, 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 duk sharuɗan da ya tsaro wanda bai saba ma shari'a ba. Ko da man abin da ke sa ana abin nan ana katangance su saboda wuce wuri da suke yi. Sharuɗa ta je cikin menene ake cewa, ta je cikin sura kyakkyawa, ta rufe kar ta wala ta hadana bil qawli. Amma yanzu duk shi ake yi. In tana son a rage mata abun 30,000, tana so a rage mata ko da 2,000 ne ko 3,000, to baka san irin yadda za ta canza mai murya, ta karya murya ga mai shago, ko ta karya murya tana wani salailai, kila ma tana ɗan canza mai huska da wani kallo, duk sai ta yi mai duk ya rage mata. Ba kashi nan ba, har da masu keke napep. Tana so mai keke napep bai mata sauƙi, amma sai ka ga kila ma mata aure ce, amma sai ka ga yadda take kaɗawa, tana wannan ta kaɗa huska, ta kaɗa mai, sai ka ga ko mijinta ba ta iya ma haka. Wai kuɗi ne ta kaso ɗan keke napep ya rage mata, za ta je wuri kaza. Haka ake. Wa'annan su ne dalilan da yasa mai yawa mutane in suka fahimci al'umma sun barkace, sai su ji cewa abin da ya fi dacewa su tsaye da matansu, duk abin da take so sai a so mata. A yara nan ko ga kai kanka ma kana iya zuwa ka so mata. Akwai ɓata gari ma na 'yan kasuwa, za ka isko wani ya san mata aure ce, amma dole sai ya anshi nambar ta, kuma nambar ba wai da nuhin mai kasuwanci ba, abu kaza a tambaye shi in an aika yara a sau kaza ya yake ko akwai shi da sauransu, ba wannan shine manufar shi ba. Sai dare ya samu hotuna ko wasu bidiyo ya ta turo mata. Ita kuma in ta fahimci cewa tana samun wata dama gare shi, abin da za ta iya saye misali 500,000, yana iya sayan mata shi 300,000, ko ma ya bata, sai ta yi ciniki, ta sayar, ta sai ta juya kuɗin sannan ya mai. Sai ta ji cewa tana iya sakan mai huska, duk abin da yake magana da ita ta bashi dama, alhali kuma mata aure ce. Duk wa'annan suna cikin dalilan da yasa abin nan ta gurɓata. Rashin tafiyar su ɗin a wasu malamai suna ganin shi ya fi zama alkhairi. Wa ziyarat bainan nas wa hadhihi min ahabb al-ashya ila qulubina. Yace da ziyara tsakanin mutane, wannan ya je ziyara abokin shi, wannan kuna gani har da malamai, mutum zai taso ya zo wani gari, ya zo wurin ziyara, ya ziyarci malamai abokanin shi, malaman ɗaliban ilimi, a zo a zauna. Bayan an zauna ana tattaunawa ta ilimi, kowa yana cikin farin ciki. Ko kuma in 'yan kasuwa ne, wannan ya je ziyara gidan abokin shi ana tattaunawa akan harkar kasuwanci, ko kuma zumunta ma. To ɗan adam yana son irin wannan ziyara, musamman in akwai ni'ima, ko in akwai ni'ima. In babu ni'ima za ka isko shi ya ga cewa an zo mai da lalura, shi kuma wannan ya ga kamar ya takura shi, ko kuma in bai bashi ba ya ji cewa ya zo gidan wane kuma yana da hali amma ya ƙi bani komi. To ziyara wadda ake yi cikin nishaɗi, ɗan adam yana son ta. Ai mun taso muna gani uwaye da kakanni suna son wannan ziyara, kuma suna yawaita ƙarfafawa akan cewa ku so Allah, ku so zumunta. Har sarakuna suna faɗin haka. Ko an ruwaito sarkin musulmi Abubakar yana daga cikin yawan maganganun da yake yi, a so Allah, a so zumunta. Haka ziyara tana cikin abin da ke ba ɗan adam nishaɗi. Malam ya ci gaba da cewa ya shababul Islam, ya ku matasan musulunci, Ga wasu abiyat da wani malami ya kawo, ya ce: "Ana muslimun abgil hayatu wasilatan lil ghayatil uzma walil mi'adi liridal ilahi wa an ta'isha a'izzatan wa na'udda lil ukhra azim dhadi. Ana muslimun as'a linqadil wara lin nuri lil imani lil is'adi." Ce ana muslimun, ni musulmi ne. In mai baiti, mai waƙa yana waƙa irin wannan ta jan hankali, za ka ga wani lokaci yana alakantawa da kanshi, wani lokaci ya alakanta ga wani abu ko wasu. To nan ya alakanta ga kanshi shi mai karantawa. Ya ce: "Ana muslimun abgil hayati wasilatin", ni musulmi ne wanda nake fatan rayuwa ta kasance wato hanya, lil ghayatil uzma, ta guri na mai wato maɗaukaki, walil mi'adi, don mi? Don tanadin lahira. Abinda nake so rayuwata ta zama hanya don tanadin lahirata. Wannan ta yi daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa: "Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya." Sai Allah subhanahu wata'ala ya fara kawo maganar lahira. "Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata", ka yi fata, ka nemi abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanadan ma a lahira. Kowane ɗan adam yana da gida biyu a lahira, ko gidan aljanna, ko gida cikin aljanna, ko gida cikin wuta. Kowane yana nan nashi ne, da suna ne an ka yi su. Don haka in ya kyautata alaƙar shi da Allah, ya yi aikin alkhairi, amanu wa amilus salihati, zai shiga gidan shi na aljanna ya zauna matabbaci. In kuma ya yi aikin saba ma Allah da ƙaryata ayoyin Allah, ƙaryatawa tana iya zama hissan ko ma'ana, ko mutum ya ƙaryata a cikin zuciyar shi, aikin shi yana nuna ƙaryatawa ga Allah kamar ba a zuwa lahira, ko kuma ya ƙaryata da bakin shi da harshen shi. To kowane mutum yana da wannan. To Allah ya ce: "Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah", kai fatan tanadi don abin da Allah ya tada dan ma lahira. A daidai cikin wannan ayat sai ya ce: "Wala tansa nasibaka minad dunya", kar ka mance da rabonka na duniya. Kaga nan Allah ya fara ma da lahira, ita ake so ka mai da himma gare ta. Duk abin da zai cika ma ma'auninka, duk abin da zai cika ma rekod ɗinka na lahira, 24 hours ɗinka na yini, ka yi ƙoƙari ka hihita shi. Shi Allah ya fara kawowa. Sai ce: "Wala tansa nasibaka minad duniya", karkar mance da rabonka na duniya. Shi kuma akwai rabo da Allah subhanahu ta'ala ya ma kowa, musamman wanda zai tashi ya nema. Kamar yadda muka karanta karatunmu na baya, sai na Umar yana cewa kun san cewa sama ba ta ruwan zinari ko azurfa. Haka ka tashi ka nema, ka nemi Allah subhanahu ta'ala ya taimake ka. To wannan aya ta game komi, ta game aikin lahira da kuma aikin neman duniya. Don haka kowane kai ba laifi ba ne, amma dai an so, an yi so duniyarka ta kasance hanya, wasila gare ka ta samun kyakkyawar rayuwa a lahira. Kuma kowa yana da abin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi dama. In kana da hali, kuɗi gare ka, za ka yi da ƙarfinka kuma ka sa kuɗinka ka taimaki hanyoyi da ake taimaka ma addinin Allah. In kuma ba kuɗi gare ka, baka da wannan, sai ka yi aiki da, wato ka yi aiki da jikinka da harshenka da abin da za ka iya yi gwargwaron ƙarfinka. Ya zama sallah ba ta wuce ka cikin lokaci. Sannan kuma ya zama duk wani aiki na alkhairi da zai ƙara ma, irin azumi na nafila, irin sadaka da ɗan abin da kare ka kaɗan, wa man yuqa shuha nafsihi ko ulaika humul muflihun. Abin da gare ka kaɗan, ka ɗiba ciki ne, komi ƙaranci ne, sai ka bayar. To duk wa'annan ayyuka ne wa'anda ko kana da ƙaramin ƙarfi, ga istighfari, ko kana da ƙaramin ƙarfi, Allah subhanahu wataala zai sa a cika maka ma'auninka saboda wannan. Malai ci gaba da cewa.
Yarda ga Ubangiji, wa anna isha a izzatan, kuma mu rayu a izzatan, muna masu samun izza, wato ɗaukaka daga wurin Allah. Wa na'uddu lil ukhra azimid ɗari, kuma mu yi tanadi ga lahira azimin zadi, wato guzuri mai girma. Shine fatanmu. Yace ana muslimun, ni musulmi ne, as'al inqadhil wara, ina ƙoƙari wajen ceto al'umma, alwara al'umma, linuril imani, ga haske na imani ya shiga zuciyarsu. Wato ana so duk yadda za ka yi kai ƙoƙari ka zama mai amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, ko da a gidanku ne, ko a makarantarka, ko a wurin aikinka, in ka ga abin da yake ba mai kyau ba, kai ƙoƙari ka hana. Abin da adda kyau ka ƙarfafa, ka yaba ma wanda ya yi. In ma akwai abin da za ka ƙara mai, ka ƙara mai, saboda ya yi aikin alkhairi. In ƙadil wara, ceto al'umma, linuril imani lil is'adi, ga haske na imani, lil is'adi, don su samu dace a ranar alkiyama. Sai ci gaba da cewa wayar wa'ani ko hadal biladu bi ummati, ya ce akwai abin da ke so sami ni rayuwa, yana damuna a cikin wannan gari, a cikin wannan garuruwa namu, ko bi ummati, ga al'ummanmu, lima takhallat an tariqil hadi, ga yanda suka sance kansu, suka zare kansu daga mai tariqil hadi, hanya ta shirya. Kaga mutum yana ji yana gani ga hanyar shirya, amma wata dame shi ba. Kai wani abun bakin ciki, sallah, ana iya yin sallah mutum yana can yana hirar shi ko yana riƙe da waya har a gama sallah, wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa aqimis salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta wuri da dama, inda ce aqimis salata wa atuz zakata, zakkan ma sai ya haɗa ta da sallah, saboda baka cewa dai baka da, in ka ce baka da kuɗin yin zakka, to ita sallah fa wadda aka ce ko mutum yana gadon rashin lafiya ba a ɗauki mai ita ba. Kuma akan sallah ne Allah subhanahu wataala ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, umurci iyalanka da sallah kuma ku yi hankuri akan ta. Amma wani ana sallah zaka ga yayi zama ne, kuma Allah ya bashi lahiya, lafiyar ido, kila da idon shi ma duk koyaushe kusan cikin 24 hours ɗin shi yana da kila me ake cewa 10 ko 13 ko 15 hours waɗanda waya ke ci kuma akan banza. Zai zauna ana sallah. To wani abu makici ma an ce akwai wasu waɗanda sai juma'a kawai suke sallah, sauran sallolin ma ba su yin su. Lokaci baka matashi ne, wani matashi ya yi aure, matashi take tada shi sallah, amma akan haka suke faɗa. Yana cewa in ta sake tada shi sai ya mare ta. Ba haka na ya saba ba, sai sa ya tawaye ya yi sallah ta zuwa inda za. Haka suke ta fama, musamman waɗanda gwargwado sun samu tarbiyya ta addini kafin su yi aure. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Mala ya ce wasu tarbiyya lahu atharun mudmirun alal abna wal walidain. Ya ce mummunar tarbiyya wato tana da tasiri wanda yake mummuna mai halakarwa ga 'ya'ya da su kansu iyayensu, wa alal mujtama, da su kansu society, community, shi ma zai samu cutarwa sanadiyar mummunar tarbiyya da aka ba yaro. Ya girma ba yadda za a yi da shi ga unguwa, ya zama matsala, ya zama matsala cikin gida. Mahaifiyar shi kullum kuka take yi da hawayenta, mahaifin shi bai jin maganar shi, shi ma kullum kuka ya kai. Sannan in aka fito waje mutanen unguwa su ma suna cutuwa da shi. Kuma wannan duka kamar yadda malamai suka ambata, za mu zo gare shi, to duka ya samo asali ne daga wajen bashi tarbiyya.
Bal wa alal awtan, ya ce akai magari gaba ɗai yana samun matsala sanadiyar mummunar tarbiyya da aka baya. Ana farin ciki an haihu, an haihu, ana jin daɗi, amma ƙarshe zaka isko jin daɗin ya koma mi, ya koma wato damuwa da dana sani, saboda mi? Rashin kulawa da aka ƙi na tarbiyyar shi. Qala al-imam Ibn Qayyim al-Jawzi, Imam Ibn Qayyim al-Jawzi yake cewa rahimahullah, Allah ya mishi rahama, yana cewa kam mimman ashqa waladuhu faldatan ko faldata kabidihi fi dunya wal akhirah bi ihmalihi. Da yawa zaka ga wanda ɗanɗan shi ya zama shaƙi duniya da lahira, bai anhwana duniya ba, bai anhwana lahira ba. Don duk wanda yake ko karatu bai gama ba, ya zama yana shan abin da zai juyar da hankalin shi, ya lalata mishi ƙwaƙwalwa, ya lalata mishi tunani, gaba ɗai ba an hwana da shi ba, ko makarantar bai ƙare ba, ya shiga cikin wannan yanayi, kuma rayuwar ta ƙare haka nan, kaga ya zama ya yi rashin rabo duniya da lahira. Kuma me yasa? Fallada kabiduhu, shi uban zuciyar shi ta mutu, ta ta'allaka da mummunan son yaron, uwa ko uba. Zaka isko son yaron, so da an ka sa musu na yaron, yanda ba su yadda a taɓa shi ko a faɗa mai bai yi daidai ba, ko magana ba su, kamar irin ɗiyan turawa ko ba su son ko magana a yi mai, sai a ce ai bari zai yi. Ta haka nan zai rena na gaba gare shi, bai kimanta su, zai duk abin da ya hito bakin shi zai iya faɗi, kuma zai iya ɗaukar duk abin da ba a so ya ɗauka ba. Yaron da bai cancanta ya kashe 500 ba, sai ka isko ko makaranta ko zai shiga cikin abokan shi, sai a bashi ₦1,000 ya ta ya kashe su, bai ma san abin da zai yi ba. Yana iya zuwa shagon mai probation ko ya sai biskit biskit ko alewa, kowa duk ya raba mai, ya rasa ma da zai yi da kuɗin. Wani lokacin ma sai ka isko ya za a yi. Shi yasa za ka isko in suka girma suka zama matasa, an ba su gado, sai ka isko ya rasa yadda zai yi, sai a samu wasu ɓata garin abokai su taho kawai su zo tare da shi, suna mi, suna ta bashi shawarar ga yadda zai yi, sai a tashi a tai Abuja, a ɗauki miliyan kaza a tai Abuja, sai sun ƙare sai a dawo. Sai hotel ma masu tsada za a tai a biya saboda kuɗin su ta tahiya, saboda bai san yadda zai yi da su ba. In tashin harko ba a nuna mai kasuwanci ba, ba a nuna mai yadda ake juya kuɗi ba, iyaka dai kawai nawa ya kaso, tun yana bai cancanta ya riƙa 500 ba ana bashi ₦1,000, har ya kai ga lokacin da bai isa ya riƙa ₦5,000 ba a bashi 50,000. A kai ga lokacin da ma za a ce ga akawun ɗine nan cike, ba a tambaya ta miliyan 5 sun shiga, amma ba a tambaya ta bayan sati 2 sati 3 ya dawo ya ce sun ƙare. In aka fara tambaya ta yi ta yi hajiya kuka, hajiya ta zo ta ce duk abin da ya kaso a bashi, ko kuma ita ta ɗauko ta bashi. Ba ana samun haka ba. To ta haka nan ne sai ka isko rayuwar ta zama ba ta da alƙibla. Amma alhamdulillah iyaye da yawa yanzu sun fara ganuwa a mace ko yaushe, tun da safe a sashi busy har zuwa maraice, ko da ya kadawa ya gaji, shikenan karatu ne kawai za a ta yi. Sai da ya girma sai ya gano an amfanar da shi. Amma da an ba shi dama ya yi abin da yake so, to man laqiya ma sha'a, man amil, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya aikata abin da rai ne ga su, to shi ko zai haɗu da abin da rai ne bai su, ko a duniya ko a lahira. Allah ya kare mu. Yace bi ihmalihi, saboda sakaci da an kai da tarbiyyar shi, wa tarki ta'dibihi, da kuma wa tarku ta'dibihi, da kuma barin tarbiyyantar da shi ko ladabtar da shi lokacin da ya kamata a ladabtar da shi. Kamar yana cikin shekarun nan da aka ce ko sallah bai ba ana iya bugu ne, to sai ka isko an hita batun wannan yaro bai sallah har ya kai shekara 15, 16, 17, in bai sallah ba ba wanda ya damu. Sai ka ga can yana zaune, ya koma yana zaune yana ta hira ko yana ta wasanni, ba wanda ya damu da shi bai sallah ba.
Alhali sallar ga ita ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. In dai an kai ƙoƙari ya sallah ta zama jiki gare shi, to in Allah ya so alfasha da munkari Allah subhanahu ta'ala zai kare shi, ko shedan ya ja shi zai sake dawowa bisa ga hanyar daidai. Amma rashin sallan nan akwai tsoro ƙwarai da gaske. Wa i'anatihi ala shahwatihi, da kuma taimaka ma yaro akan sha'awarsa. Yanzu in bukukuwa suka tashi, za ka sha mamaki, uba shi zai ba yaro makullin mota, motar shi ma ta shiga zai ba shi, a tai a yi shashanci, a ɗauki wannan yarinya, a ɗauki wannan yarinya, ita ma ba ta saba shiga irin wagga mota ba, taɓa shiga ba, yanzu ta yi kwalliya ta yi kyalkyali, shi yana ganin sha'awarta, ya ga yanzu ga sabuwar yarinya nan ya samu, don haka sai ta shigo motar baban shi, a tai da motar nan a ta abin da ake yi na ɓanna. Kawai dai ana ganin cewa ai shikenan an ba shi dama tun da yanzu lokacin wata hidima ne. In ya saba da haka nan, akwai wasu miyagun abokai waɗanda su ba su da wannan halin, amma su sun ƙware wajen ba da shawarwari miyagu. Don haka za ka ga koyaushe suna tare da shi, koyaushe suna laƙe da shi, don shi zai hidima, yan ka je restaurant shi zai biya. Da haka iyakarsu su yawa su ci banza su ci gaba da ba shi miyagun shawarwari. Haka suke koyaushe. In connection ne su za su tai su mai magana da yarinya, in an ka zo wurin buki ta matsa jikinta ta yi ko ta buga rawa ya gani sai ya ce a kirawo mai ita, shikenan. Motar baba ne zai shigar da ita ta yayi. Allah ya sauwaƙa ya shiryar da mu. Shine wa i'anatihi, da taimaka mishi ala shahwati. Haka ita ma mace da yawa akwai wani abu da ita yarinyar za ta yi wannan ɗabi'ar, amma baban yarinyar bai sani ba, amma ita uwar yarinyar ta sani, ta san duk waɗanda ka hulɗa da ita, kuma ta san bukukuwan da za a ta yi akwai matsala ga waɗannan bukukuwa. Wasu bukukuwa sai ƙarhe 1 na dare aka gama su, kuma wasu bukukuwa a hotel za a yi su, hall hall za a ɗauka cikin hotel. In ƙarhe 1 na dare ya yi, ba maganar ta dawo gida, sai dai hotel ɗakunan da shi an goyi kama su shiga can ciki su yi ta abin. Akwai matsala. Mala ya ce wa yaz'amu annahu yakrimuhu, kuma yana riya cewa wannan abu da yake yi yana bashi dama, yukrimuhu, wai yana girmama yaron ne, yana bashi kulawa ne, yana girmama shi. Wa qad ahanahu, alhali ya tozarta shi. Wa annahu yarhamuhu, yana ganin cewa shi yayi ma yaron gata, yayi mai jin kai. Wa qad zalamahu, alhali zalunta shi ne yayi. Fa fatatu intifa'uhu bi waladihi, sai ya zama amfanin da zai yi da yaron nan gaba ya kubuce mishi. Ko wata baiwa Allah da take ce min tana kuka da hawayenta saboda mahaifin yaron shi ke ɗaukar kuɗi ya bashi, ba ta sani ba. Abokai za su zo tare da shi, ya ɗauki kuɗi masu yawa ya bashi. Daga nan har suka fara koya mai zuwa Abuja. Su yaran sai zama wasu abubuwa da yake sha, in ta gane cikin wannan yanayi dole sai ta yi hawaye. Kuma a haka mahaifin ya rasu ya bar su tare, tana fama da irin wannan tarbiyya. So kaga wani lokaci tun yaro na ƙarami aka samu irin wannan matsala. Yana ganin cewa ya taimake shi, alhali zalunta shi yake. Fa fatatu intifa'uhu, ko da addu'a ko bayan ya rasu kaga shi mai kula ma ya mai addu'a. Wa fawwata alaihi hazzuhu fi dunya wal akhirah, rabon yaron na duniya da lahira sai ya zama ya kucce mashi uban, saboda duk aikin ibada da yaro ya yi, to lada tana ga baban shi, ko ya so ko ya ce a kai mai ko bai ce a kai mai ba. Hadisi yana nan ya tabbata, Imam Albani ya kawo shi cikin Ahkamul Jana'iz. Dan mutum kasbin shi ne, kasbin shi ne, wato wani me ake ce mishi kamfani ne ko share ce misali. Duk wani abu da ya yi shi ma za a bashi sakamako, ba tare da an rage ma ɗan shi komai ba. Shi a sanadiyar zuwan shi duniya.
Malai ce iza ra'aital fasada, in ka ga fasadi, banna, wal inhiraf, da lalacewar tarbiyya, fil aulad, a cikin yara, ka gan shi zahiri ga yanan ga yaro, ɗa namiji ko mace, tajidu mu'zamuhu, zaka isko mafi yawan wannan tushen wannan lalacewar min qibalil aba, daga iyaye. Allah ya shiryar da mu. Insha Allah karatunmu nan zai tsaya. Muna fata abin da muka faɗi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladashi, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Allah subhanahu wataala ya biya bukatocin mu na alkhairi, ya yassare muna al'amuran mu, ya taimake mu, ya tabbatar mu da alkhairun shi duniya da lahira. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Shugabannin mu Allah subhanahu wataala ya ba su hikimomi da basira yanda za a samu ciwo kan wannan matsala ta fitinar rashin zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan imani da aiki gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala da manzansa suka shata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.